An binne wata mata da Alkur'ani a ƙasar Misra. Ya aka yi haka? Kuskure aka yi ko me ya faru aka binne ta da Alkur'ani? Biyo ni ka ji. Wata mata mai ƙoƙarin karatun Alkur'ani a ƙasar Misra, rashin lafiya mai tsanani ya kama ta, aka kai ta asibiti, amma da Kur'ani ta tafi. Ba ta da lafiya amma bata daina karanta Alkur'ani ba. Rashin lafiyar nata ya daɗa tsanani a asibiti, aka shigar da ita inaya murakkaza, amma wannan baiwar Allah bata daina karanta Alkur'ani ba. Bayan an shigar da ita inaya murakkaza wajen kula na musamman saboda jikin nata ya tsanani, wannan baiwar Allah tana karanta Alkur'ani a cikin wannan halin. Ko sai aka ji ta ɗaga murya tana karanta wannan ayan, "Wallazina amanu ashaddu hubban lillah." Tana ta maimaita wannan ayan, "Wallazina amanu ashaddu hubban lillah." Can sai aka ji ta yi shuru. Ma'anar wannan ayar, muminai sun fi tsananin ƙauna ga Allah, muminai sun fi tsananin ƙauna ga Allah. Bayan ta ɗaga murya ta karanta wannan ayar, ta maimaita wannan ayan, sai aka ji shiru. Likitoci suka yi wata kanta, suka samu wannan baiwar Allah ta mutu. To ba anan abun mamaki yake ba, kawai sai Kur'ani ya faɗi a ƙirjinta, ta danne haka da hannunta. Wallahi ba yadda ba a yi ƙoƙari ba domin a cire Kur'ani na a ƙirjinta ya gagara. Aka ta ƙoƙari a cire Kur'ani a ƙirjinta, wallahi ya gagara. Sai aka kira wani babban malami, aka ba sa labarin abin da ya faru. Malamin ya ce a wanke ta haka da Alkur'ani, amma kada a jika Kur'ani, a wanke inda ya tsawaka, amma kada a jika Alkur'ani. Haka dai aka wanke ta, aka sa ta cikin likkafani da Alkur'ani, aka kai ta magabarta, aka sa ta a cikin kabari da Alkur'ani. Allahu akbar! Wannan baiwar Allah ta shiga cikin kabari da hujjanta tare da ita da Kur'ani a kirjinta. Allahu akbar! Bawan Allah, ni da kai da me za mu shiga kabari mu kuma? Saboda mutum yana mutuwa ne akan abin da ya saba wa kansa, kullum sai ya aikata. Dan Allah tambayi kanka, bawan Allah, a yini minti nawa kake bawa Alkur'ani? A yini nawa Kur'ani yake samu na lokacinka? Wallahi bawan Allah, ka sani mutum yana mutuwa ne akan abin da ya saba wa kansa, kullum sai ya aikata. Da haka ‘yan uwa, mu saba wa kanmu da alheri domin mu mutu akan alheri, ƙarshen mu yayi kyawu. Muna fata Ubangiji Allah kyautata mana ƙarshe, Ubangiji Allah sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.